Ɗariƙa sun ƙuna da irin zantuntukan da ake akan Annabi sallallahu alaihi wasallama marasa daɗi, musamman ta ɓangaren iyayensa da kuma wasu darajoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda 'yan ɗariƙa ɗin suke zargin 'yan Izala da tauye darajoji tare da faɗin maganganu waɗanda ba su da daɗi ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai malaman ɗariƙa sun fara kaiwa makura da irin wannan zantuttukan, inda malaman suka fara yin kashedi mai zafi ga malaman na Izala, ko dai su kama bakinsu akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma su san yadda za su yi, inda malam yake tabbatar da cewa wannan shine na ƙarshe, ba za a ƙara ɗaukan wani rashin ladabi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi shiru ba. Kuma duk wanda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama za a yaƙe shi, kuma duk wanda ya nemi ya ba shi kariya ma za a yaƙe shi daidai gwargwado.
Najeriya, wannan Najeriya tamu ta baiwa dama kowa ya addinin da ya ga yayi mar. Kowa ya addinin da ya ga yayi mar. Babu dalilin da zai sa abin da muka ɗauka ibada ne a ce mutane suna cin mutuncinmu, suna zagin mu, hukuma tana kallo, sai dai in wani abu ya taso ta ce za ta kawo musu kariya. To mu mutanen Shehu Tijjani, ba za a daɗa zagin Shehu Tijjani mu ƙyale ba, ba za a daɗa zagin Annabi Muhammadu kunnen mu ya ji mu ƙyale ba, ba za a daɗa zagin Shehu Ibrahim mu ji mu ƙyale ba. Ita ce magana ta gaskiya, kuma masu ba su kariya su sani. Masu ba su kariya su sani. Yawa. Za su jawo kansu bala'in da ba su da magani. Yawa. Mun daina haƙuri, mun daina juriya, mun daina kau da kai.